Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Kina wani abu na musamman ba. Kalarki da irin halittarki da mutanenmu suke kushewa su ita ta ja hankalinsu. Ta yi shiru bata ce komai ba, ta ci gaba da wasa da yatsun
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Da yatsun Raihan da ke hannunta. Ko da suka dawo ya hana ta gaya wa kowa sun dawo, ya ce sai sun gama hutawa. Ita kuwa ba za ta zauna hutun ba saboda ganin yadda gidan ya yi mata ƙura da yawa. Dan Allah ki zauna ki huta, aikin nan ya yi miki yawa, kiya yi da kaɗan kaɗan. An ce a samo miki ‘yar aiki kin ce ba kya so. Ta ce ba na so in ga wuri da datti ne, dan Allah ka yi haƙuri. Haka ya ƙyale ta ta yi ta share-sharenta, sai da suka kwana 2 da dawowa ya je gida ya gaida su mami. Alhaji ya dinga mita me yasa bai zo da Ummin ba. Raihan ya ce ta gaji ne sosai, bata saba doguwar tafiya ba, kamar ma dai bata jin daɗi shi yasa na baro ta a gida. Allah sarki, with time za ta saba ne insha Allah. Ya samu kyakkyawar karɓa daga Hajiya da Alhaji, banda mami da ke masa abu kamar agola ba ɗanta ba. Ganin shirin yayi yawa ya sanya ya miƙe zai tafi. Da mamaki mami take kallonsa kamar yanayin ko in kula da take yi masa baya damunsa, balle ya saduda. Ya maganar mu? Ya ɗan yi turus ya ce wace magana? Ta ce tambaya ma kake yi? Mami, ki dubi girman Allah ki yi haƙuri, wallahi ni bana son yarinyar nan. Ummi bata yi min laifin komai ba. Watan mu 6 fa da aure, har kuma sai na ƙara aure da ƙananan shekaru na in tara mata. Raihan, ni kake gaya wa baka son Safiya? Kuma da ka ji magana ta tun farko, ai da haka bata faru ba. Kuma wallahi ka ci gaba da bijire min sai na kashe auren nan a kwanakin nan. Dan bana ƙaunar yarinyar nan. Mami, dan Allah kar ki raba ni da Ummi, ba za ki iya sama mini matar da za ta maye mini gurbinta ba.
Galala mami ta buɗe baki tana kallon Raihan. Ba ta taɓa zaton wannan kalaman daga bakinsa ba ko a mafarki. Ta rasa wacce amsar ma ya kamata ta bashi. Ganin bata da abin cewa ya sanya jiki a sanye ya fice, zuciyarsa na wani irin zafi. Har ya nufi motarsa ya ji an riƙe hannunsa, ya waiwaya ya ga Salim. Ya gyara natsuwarsa cikin girmamawa ya ce, "Ya ina wuni? Me ya faru ne?" Raihan ya kalle shi ya ce, "A ina? Dan ba kai ne? Baka ga yadda kake gumi ba, idon ka ma yayi ja." Ya girgiza kai ya ce, "Ba komai, dama mun dawo ne na zo gida mu gaisa, ban zaci ma kana nan ba." Salim ya kama hannun Raihan ya wuce da shi ɗakinsa. Sagir na kwance a falo yana kallon TV suka shigo. Sallamar su kawai ya amsa ya ci gaba da abin da yake yi. Ya zaunar da Raihan akan kujera, shi ma ya mayar da hankali akan kallon ba tare da ya ce wa Raihan ɗin komai ba. Sun shafe aƙalla mintuna 30 a haka sannan Salim ya numfasa ya kalli Raihan ya ce, "Are you okay now?" Ya jinjina masa kai ya ce, "Yes, na gode sosai." Salim ya sake tattara nutsuwarsa akan Raihan ya ce, "Me yake faruwa? Kar ka ɓoye min, Raihan." Ya yi shiru yana yi wa Salim kallon mamaki, dan sam ba mai shiga abin da bai shafe shi ba ne. Kamar ya san me Raihan yake tunani a kai ya ce, "Na san za ka yi mamakin tambayar ka da nake yi. Na sami labarin matsin lambar da ake yi maka akan ƙara aure a wurin Hajiya. Kuma daga dawowarka ba zai yiwu a ce har wani abin ɓacin rai ya faru da za ka shiga cikin tashin hankali ba, in dai ba akan maganar ba ne. Ka san me yasa na tsitsiye ka nake tambayar ka?" Raihan ya girgiza masa kai alamar a'a. Alƙawarin da muka ɗauko mahaifiyarta da ni da kai. Allah ya sani ina tausayin baiwar Allah nan sosai.
Kuma kai ka bani labarin irin wahalar da take sha a rayuwa. Idan har ka rabu da ita, ka yi wa mahaifiyarka biyayya, haka ake son ɗa na gari. Amma ka sa a ranka, ko da ranka ko bayan ranka sai wani ya auri ‘yarka ya sake ta. Haka zalika idan ka auri wannan yarinyar ka zalunci Ummi, to ko ita wadda za ka aura ɗin, shi ma ka shirya kare kanka a gaban Allah. Gaba ɗaya Raihan ya sake rikicewa ya ce, "Wallahi yaya na rasa yadda zan yi. Ina son Ummi, muna zaune lafiya tana kyautata mini. Me zai sa na sake ta? Ko a ce sai na yi wani auren? Ni ba na son Safiya a matsayin matar aure, kuma ba na son saɓa wa mami." Salim ya kaɗa ƙafa ya ce, "I'm sorry to say, iyayenmu mata wasu lokutan na da gajeren tunani. Iyayenmu da suke aure fa ba daga sama suka faɗo ba, su ma 'ya'yan wasu ne. Anyway, Allah ya kyauta. Na kira ka ne dama don na yi maka tuni akan amanar da ka ɗauko. Ka yi ƙoƙarin gyara tsakaninka da mahaifiyarka ba tare da wani ya cutu ba." Raihan ya jinjina kai ya ce, "Na gode sosai yaya da tunatarwa. Zan iya ƙoƙarina, insha Allah." Ya yi masa sallama ya fice. Sagir ya bi bayansa da kallo yana wani tunani a ransa na kowa da irin jarrabawarsa. Shi da yake mai biyayya babarsa ta saka shi a gaba, su da suke sai a hankali su suka saka tasu uwar a gaba. Kuma ya san.
Su tasu uwar ba za ta taɓa yi musu haka ba, amma tabbas da shi ne a matsayin Raihan, ba wanda ya isa ya tursasa shi yin abin da baya so. Mami kuwa hankalinta ya gama tashi tare da tabbatarwa da kanta Ummi da danginta sun haɗu sun mallake mata ɗa. Dama an ce irin su ba sa zaman aure haka sai sun yi asiri. Cikin rashin dabara ta kira yayarta da ke yi mata baƙin jagoranci, ta zayyane mata komai. Ai kuwa ta ƙara ziga ta akan ko dai ta raba Raihan da Ummi ko kuma maganar Hajiya ta zama gaskiya. Ɗan so ya auri matar so. Raihan ya koma gida yana ta sake-sake, amma tun da ya ci ya ƙoshi suka shiga soyayyarsu da Ummi sai ya manta. Ta hau bashi labarin aikin da ta sha na gyaran gida, jikinta sai ciwo yake yi. Ya yamutsa fuska ya ce, "Ki daina gaya min, kin wahalar min da kanki tunda dai ba kya jin magana." Ta yi murmushi ta ce, "Zaujul Janna, wata alfarma nake nema dan Allah." Ya ce, "Yau Allah ya yi kenan. Tun kan mu tafi nake ganin alamar akwai magana a bakinki, kin ki faɗa ne kawai. Ina jin ki." Ta ɗan yi jim tana jujjuya magana, sannan ta ce, "Dan Allah idan ban takura maka ba, dan Allah so nake idan da ɗan space a taimaka a ɗauki Yaya Abdul aiki dan Allah, amma idan babu shi kenan ba komai." Kawai ya zuba mata ido, dama wannan magana take ta yi wa kwana-kwana. Ya maze ya ce, "Ki rubuta a rubuce ki kai min ofis." Hararsa ta ce, "Za ka sake kenan ko?" Ya yi dariya ya ce, "Ashe baki manta ba." "Ya za a yi na manta? Waccan ranar sai da na yi kuka. Ko ma me na yi miki, ai ke kika janyo. Handsome guy kamar ni a wanke hannu a taɓa ɗan kyakkyawa da ni. Wai kika rufe ido ba za ki aure ni ba. Wai ni yaro ne ko?" Ta turo baki tana kawar da kanta gefe.
"Kuma yanzu ko kunya ba kya ji kin kwanta a jikin yaro kina shagwaɓa. Ko kuma yanzu na girma ne? Wai kai abu baya wucewa?" Ya yi dariya ya ce, "Ina zai wuce? Memory ne mai girman gaske da ba zai shafe ba." Ya yi magana yana kai bakinsa nata. Ta lumshe idonta ya ce, "To buɗe idonki na fasa. Ai ni yaro ne. Ba ma a yaye ni ba kike wani lumshe ido." Ta buɗe idonta tana kallon sa, bata ce masa komai ba, ta yi murmushi dan ta fuskanci tsokana yake ji. Ta shammace shi ta yi kissing ɗinsa. "Eh lallai kin waye babe. Ke da ko kallon mutane ba kya iya yi, ba zan kula ka ba yanzu. Zan rama ne." Ya rungume ta ya ce, "Ai ba za ki iya hukunta ni ba duk laifin da zan yi. Ki tura min CV ɗin Abdul ta email ɗina. I will find a position that will suit him. Ko akwai wani position da kike so a bashi ne?" "A'a, kowanne ka bashi yayi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." "Never mind, sweetheart. Kowa kika kawo kika ce na yi masa abu zan yi masa. Wannan dole na ne, kar ki ji komai. Gobe in Allah ya kai mu zan ci gaba da koya miki driving. Na ga kina da saurin gane abu. Motar ki ta kusa zuwa insha Allah, da ke da mami da yaya Salim." Ummi ta ce, "A'a, ni a naka ka bani ɗaya. Sai ka canza wata, kar mami ta yi maka faɗa." Kamar bai ji ba ya bar maganar suka shiga wata. Bayan sallar asuba cikin bacci ya ji Ummi na kwala masa kira a banɗaki. Yana zuwa ya tarar da ita a tsaye, jini yana bin kafafunta. A kiɗime ya ce, "Lafiya kuwa?" Cikin kuka ta ce, "Kawai marata na ji tana ciwo, sai kuma jini yake ta zuba da yawa. Ba haka na saba yin period ba." Ya girgiza kai ya ce, "Wannan ai ya fi ƙarfin period, asibiti za mu tafi." Nan da nan ya taimaka mata ta kintsa jikinta suka tafi asibiti. Aka yi wa Ummi gwaje-gwaje, aka tabbatar musu da cewa ɓari ne, kuma sai an yi mata wankin ciki dan da saura bai faɗi duka ba. Hankalin Raihan ya tashi sosai dan daga shi har ita babu wanda ya san da cikin, sai kuma ya ji matsanancin ƙaunar cikin. Ya aka yi bai san da cikin ba? Yana nan tsaye yana jira aka fito da Ummi daga wurin wankin cikin. Fuskar ta kawai ya kalla ya san abun babu sauƙi. Aka kai ta ɗakin da za ta huta, aka ɗebi jininta don yin gwaje-gwaje, aka sa mata ruwa. Ya zauna a gaban gadon ya riƙe hannunta yana yi mata sannu. Can ya numfasa ya ce, "Salma, ya aka yi baki gaya mini kina da ciki ba?" Ta ɗaga kanta ta kalle shi ta ce, "Ni ma ban san da shi ba." "Abu a jikinki ki ce baki san da shi ba? Ke fa kina da zurfin ciki. Abu har wata 3 baki sani ba? Baki ga kin daina period ba?" Ummi ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Wasu lokutan ina yin irregular period, kuma ni ban yi rashin lafiya ba. Ban san da shi ba." Raihan ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Shikenan, Allah ya mayar mana da alkhairi. Wataƙila ma wannan aikin da kika dinga yi ne ya zube. Kin ƙi yarda a samo mai taya ki aiki, gashi nan kin yi mana asarar baby." Shiru ta yi masa ta ƙi kula shi. "Ina magana kika yi min banza?" Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "To me zan ce maka? Kana kallon na sha wahala kuma kana yi min faɗa. Kaga ƙarafunan da aka saka a jikina kan a yi min wankin cikin nan? Gashi wai wataƙila a ƙara min jini, amma kana yi min faɗa." Ta yi maganar har da hawaye. Ya zuba mata ido yana kallon fuskar ta, sarai ya gano ta fake da haka ne don ta yi kukan zubewar cikinta. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "It's okay, na yi laifi, ba zan sake ba. Na daina yi miki faɗan. Have some rest." Ya yi maganar yana shafa gashin kanta. Raihan ne kawai a wurinta ya dinga kaiwa yana komawa, duk abin da aka buƙata shi yake kawo. Sai wurin la'asar Ummi ta ɗan warware.
Don jiri ta dinga yi da farko saboda jininta da ya yi ƙasa. Yana cikin bata abinci Alhaji ya kira shi a waya. Yana son ganinsa. Ba ɓoye-ɓoye ya gaya wa Alhajin suna asibiti Ummi ta yi ɓari. Cikin kulawa da tausaya Alhajin ya jajanta wa Raihan tare da nanata masa ya rarrashi Ummi, sannan su yi fatan Allah ya ba su mai amfani. Zai gaya wa mutanen gida a zo a duba Ummi. Ummi ta dafe kai ta yi shiru cikin matsananciyar kunya, sai da ya gama wayar ya kalle ta ya ce, "Ya dai? MD, dan Allah kai baka ji kunya ba? Kake cewa Alhaji na yi ɓari?" Cikin ko in kula ya ce, "To menene? Haba dan Allah, ta yaya zan iya haɗa ido da Alhaji kuma sai a zo a duba ni? Da ka yi shiru ba wanda ya sani sai mu biyu shikenan." Raihan ya yi murmushi ya ce, "Kunya kike ji a ce kin yi ɓarin cikin ƙaninki?" Ya yi maganar yana wani irin muskilin murmushi. Murguɗa masa baki ta yi, shi kuma ya dinga dariya ganin duk yadda ta damu. Ko awanni 2 ba a yi ba sai ga Hajiya tare da Alhaji har da abinci suka zo duba Ummi. Raihan ko a jikinsa, ita kuwa Ummi kamar ta yi fuka-fukai ta gudu don kunya. Bayan sallar magariba aka sallame su suka koma gida. Washe gari da safe sai ga Abdul tare da Nur. Dan Raihan ya gaya wa Abdul. Sai dai duk zuwa dubiyan nan ko da wasa Farida ko a waya bata yi wa Ummi sannu ba. Abin ya dinga damun Ummi tare da jinjina irin ƙiyayyar da Farida take yi mata. Dama bata saka ran ganin Mami ba ma. Dakta kuwa dama yana Uganda, ya je yin wani course a ƙoƙarinsa na zama professor. Sai da Nur ta kwana 3 a gidan Ummi sannan ta koma gida. Abin da ya ƙara bata kunya, da Salim ya zo duba ta shi ma. Gashi Raihan a gabansa yake nuna irin soyayya da yake yi wa Ummi. Duk wanda ya zo duba Ummi ya san tana samun kulawa daga mijinta. Cikin ikon Allah Ummi ta warware, sai dai kullum sai Raihan ya yi zancen dama cikin na nan bai zube ba, kuma sai ya roƙi Allah ya kawo musu wani. Sai dai a wannan halin Mami bata ɗaga wa Raihan ƙafa ba wurin ci gaba da ƙwazzabarsa akan yayi aure tare da barazanar raba shi da Ummi. Duk da Mami mahaifiyarsa ce, ya ji takaicin rashin jajanta wa Ummi abin da ya same ta. Ko ba komai a sanadin ɗanta lafiyar ta taɓo, ko asarar jininta da ta yi ya ci a yi mata sannu. Amma Mami bata nuna hakan ya dame ta ba balle ta yi mata sannu. Kasancewar weekend ne, Raihan yana gida, Ummi ta sha kwalliyar ƙananan kaya tana aiki a kicin tana waya da Abdul tare da sanar masa da cewa Raihan ya ce ya je main branches ɗinsu na Kano game da batun bashi aiki. Abdul ya ce, "Ummi, ina fatan ba takura masa kika yi ba, kuma kar hakan ya ci gaba da haifar miki da matsala tsakaninki da surukarki." "Kar ka damu yaya, ya ce ba wani abu, ai ban taɓa roƙonsa wani abu makamancin hakan ba." "To shikenan Ummi, zan je insha Allah, Allah ya saka miki da alkhairi." "Haba yaya, meye na godiya kuma? Ka ce wa Nur da an yi hutun makaranta ina jiranta, don Allah ta zo mu zauna." Ya yi murmushi ya ce, "Zan gaya mata, ina jin tana cewa idan aka ci gaba da takura mata za ta bar musu gida ta dawo gidanki, kin san mutuniyar taki." Ummi ta yi dariya ta ce, "Zuma ga zaƙi ga harbi ba." Suka yi dariya sannan suka yi sallama. Har ta ajiye wayar ta ji kamar ana kallonta, tana waiwayawa ta ga Maryam a tsaye tana yi mata wani irin mugun kallo. Ras gabanta ya faɗi, don tunda ta auri Raihan ba su haɗu ba. Mijinta a kudu yake aiki, suna can tare. Cikin dakiya Ummi ta ƙaƙalo murmushi duk da bata ji daɗin yadda Maryam ɗin ta ganta ba. Yanayin shigar jikinta mijinta kawai ya kamata ya gani. "Babbar baƙuwa ce haka yau ta sauka? Ba sanarwa balle in yi shirin karɓar ki." "Dalla rufe min baki asararriya, tunda ba gidan ubanki ba ne. Kin isa na sanar miki da zuwa na gidan ƙanina wadda ta bawa abin kunya gaba ba baya ba?" Ummi ta ce, "Haba Maryam, me ya zafi?" A hasale Maryam ta ce, "Ban sani ba, kwaɗayayya mayyar abin duniya. Ko da yake barewa ba ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Na samu labarin a garin mugun son abin duniyar babarki babanki ya mutu, ita kuma ta haukace." Ummi ta girgiza kai ta ce, "Cin mutuncin har ya kawo kan iyayena. Allah ya baku haƙuri Maryam, daga ke har Mami, aure na da Raihan ba shiri na ba ne, Allah ne." Maryam ta ɗaga mata hannu ta ce, "Yi min shiru, baki da wata magana da zaki kare kanki malama. Kalle ki dan Allah, wai Raihan ƙanin bayanki shi kika aura. Wai saboda shi kika yi wannan shigar ko? Kuma saboda baƙin abun kunya har kin ɗau cikin Raihan saboda tsabar abun kunya. Raihan fa, ni ban ma san yadda aka yi kika yi wannan gogewar ba. Ko rantsuwa zan ba zan kafara ba, bokaye kika bi kika aure shi. Kuma wallahi tun da na zo garin nan kin shiga uku, sai kin gudu da ƙafafuwanki mummuna dangin kwaɗayi da asiri. Kuma ba za ki taɓa haihuwa ba. Ki haifo mana mahaukata da munana ba." Ummi ta yi murmushi mai ciwo, ta tattare gashin kanta ta mayar bayanta tare da goge hawayen fuskarta. Ta dinga tuno maganganun Raihan na ƙwarin gwiwa da ƙoƙarin kare kanta a duk lokacin da wani ya ci zarafinta. Ta kalli Maryam ta ce, "Maryam, da aure na da naki duk sunansa aure. Wataƙila nawa ya ɗara naki, tun da ke da kike kyakkyawa ma.
Ba a baki sadakin da aka bani ba. Kuma cikin Raihan yanzu na fara ɗauka, sai na tara wa Raihan zuri'a ko za ki mutu. Dama na shirya aron gama da ke, idan kin isa Maryam ki saka Raihan ya sake ni. Ki zo ki aure shi. Batun bin bokaye kuma, ke ma da za ki samu irin bokana na tabbata za ki bi. Don wasu sai su shekara suna asiri bai ci ba. Buɗe baki Maryam tai tana tunanin anya wannan Ummi da ta sani ce kuwa? Yaushe ta waye ta yi baki? Ummi ta fice ta bar ta a wurin. Tana shiga ɗaya falon ta tarar da Raihan ya fito da dogon wandon bacci a cikin fari ƙal. Yana ganin ta ya rausayar da kai ya ce, "Ke na fito nema, baki tashe ni in karya ba." Ba tare da ta nuna masa wani abu ba ta ce, "Na fara shirin ɗora abincin rana ne. Barka da fitowa mai gidana na kaina." Ta nufe shi ya buɗe hannayensa ta shiga jikinsa ta rungume shi. Ya saka hannunsa ɗaya ya riƙe ƙugunta, ɗaya kuma ya shafa kanta ya ce, "You look cute, baby." Sai dai bai kai ga aikata abin da ya yi niyya ba Maryam ta faɗo falon. Mamaki ne ya kama Raihan dan bai san ta zo ba. Ummi ma ta yi pretending da bata san da zuwanta ba. Ta juya da sauri tana kallon inda Maryam take. "Maryam, wannan ai saɓa dokar addini ce. Ai a main falo ya kamata ki tsaya ki nemi izini. Kawai sai ki faɗo mana haka babu ko sallama." "Sallama? Ni kake gaya wa haka Raihan? Saboda wannan mummunar yarinyar da ka aura? Me ka gani a jikin Ummi da babu jikin matan garin nan ka aure ta dan asara?" Raihan ya sosa kai yana murmushi ya ɗago Ummi daga jikinsa ya ce, "Abubuwa da yawa mana. Next time kar ki sake shiga gurin ma'aurata anyhow please, ba girman ki ba ne." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Sannu da zuwa Maryam, yau ina da babbar baƙuwa. She ran mai enjoyment." Yayi maganar a taƙaice. Maryam kuwa ta ɓarke da masifa ta babu gaira babu dalili, tana alwashin sai ta raba auren nan dan asiri Ummi ta yi wa Raihan. Ummi ta yi shiru, zuciyarta na yi mata zafin cin zarafin da Maryam ke yi mata, kuma ta ƙi ɗaga jikin Raihan. A hankali yake cewa, "Ummi, go and get some rest. Kin san baki gama warwarewa ba." Ta jinjina masa kai ta nufi ɗaki. Dube ta dan Allah, ko kunya ba kya ji? Sai dai abin da Maryam bata sani ba, har da hassada ta kama ta. Gidan da Raihan ya saka Ummi ya fi nata haɗuwa. Kuma gaba ɗaya yau ta nemi munin Ummi ta rasa. A dire take, ba abin da wata ƴa mace za ta nuna mata. Ga wani irin ƙanshi da take yi. Yau ta ga ainihin kyawun surar da Allah ya yi wa Ummi. Dan da ta juya mata baya tana tafiya, gashinta ya kwanta a bayanta kamar ba Bahaushiya ba. Dole yaro ya rikice, ta faɗa a ranta. Ummi na barin wurin ya haɗe rai ya kalli Maryam ya ce, "Idan har kin san zaki zo gidana ki ci mutuncin matata, kar ki sake zuwar min gida, ki ɗaga min hankali. Mami idan ta yi ta isa ne, ke kuwa kin yi kaɗan. Duk rashin mutuncin da na yi miki ke kika siya. Ni kake cewa kar na sake zuwar maka gida? Ko da yake ba laifinka ba ne ba. An kai sunanka gaban bokaye an mallake ka. Eh, ba komai, ni bokan ya taimake ni da ya mallake mata ne. Kar ki sake zuwar min gida ki ɗaga mata hankali. Definitely na san sai ta yi kukan cin mutuncin da kika yi mata." Maryam ta ja numfashi ta jinjina kai ta ce, "Bayan cin mutuncin da ta yi min, kai ma ka ɗora naka, sai na nuna wa Salma har yanzu kanta a kwano yake. Yarinyar da na taimakawa a baya mara galihu irin. Ke ma ta taimaka miki. Dan a irin daƙiƙancinki ba dan taimakon nata ba, asarar kuɗin tara za a yi a banza, don haka juna kuka taimaka." Suka yi wa juna kaca-kaca suka yi faɗa ta tafi ta bar gidan. Ummi kuwa ta dinga saƙe-saƙe a ranta, tabbas yanzu tunda har ta riga ta yi aure ta bar gida.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka.
Raihan ne kawai.
Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararrar tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.